Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu. Mai suna Iman kashi na 69. Wanda marubuciya Khaleesat Haiydar ta rubuta, muke kawo muku shi a wannan channel namu na YouTube. Mai suna Abba Effects World domin nishaɗinku. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Karɓar wayar Iman ta yi ta yi dialing ɗin lambar shi ta sa a handsfree ta ba Inna har ya gama ringing bai ɗauka ba. Inna ta ajiye wayar ta ta ci gaba da abin da take. Ranar Lahadi wacce anti ta kira domin yi ma Iman gyaran jiki ta iso gidan. Duk da bikin saura sati 3, sati ukun kuma za ta yi tana gyara Iman. Kuɗi ba na wasa ba anti za ta biya ta. Matar ta so a ce Iman ko fita ba za ta dinga yi ba bayan an fara mata. Amma hakan ba zai yiwu ba saboda exams da take yi. Tunda Umma ta ga sananniyar mai gyaran jikin da aka ɗauko, hankalinta ya mugun tashi. Duk gaba ɗaya kanta ya biya ɗauri. Sun koma gun mutumin kamar yadda Hajiya Saude ta ce, amma ita fa ba ta ga abu ba sai gaba-gaba ma biki yake. Saura sati 3 har za a fara gyara amarya. Tsabar yadda ta sa abin a rai har wani rama ta yi, abincin kirki ba ta iya ci. Bacci gagaranta yake yi yanzu. Ga uban kayan abinci da drinks da aka fara jibgewa a gidan kawai na biki. Anti ce zaune a falo tare da mata mai gyaran jiki tana sake jaddada mata irin gyaran da take so ta yi ma Iman. Matar ta ce, "Baki da matsala Hajiya, ni tsakani da Allah nake aiki na." Anti ta ce sai abu na biyu, a wajen kakarta za a ke gyaran jikin, amma fa kin san yadda tsofaffi suke, sai ana yi ana haƙuri. Bayan haƙuri kuma dole sai ana kau da kai. Dariya matar ta yi ta ce, "Ai muna da suwaciya, wannan ba damuwa ba ne insha Allah." Umma da ke kicin ta shirya za ta fita amma ta kasa fita, duk tana sauraron su. Anti ta ce, "To mu je in raka ki ɓangaren kakar tata." Miƙewa matar ta yi riƙe da babban jaka, anti ta hau mata ɗaya ta ɗau mata ɗayan suka fita zuwa fat ɗin Inna. Sai a sannan Umma ta fito tana danna wayarta ta kai kunne. Mujahid da ke bedroom ɗinsa ya fito wanka yana shirya ya kalli wayar Safina da ke gaban mirror. Yana ringing, ƙarasawa ya ɗau wayar yana kallon screen ɗin. Har kiran ya katse kallon wayar yake ganin lambar Ummar shi. Can ya ajiye wayarsa sai gashi ta sake kira, ɗauka ya nufi ƙofa suka kusa cin karo da Safina. Za ta shigo ɗakin, karɓe wayar ta yi a hannunsa ta ce, "Ka gaji da kwanciyar kayi wanka kenan." Bai tanka mata ba ya juya ya ci gaba da gyara botur ɗin rigan shi. Ita kuma ta fita ɗakin ta koma nata don ɗazu da ta shigo ganin ko ya tashi ne ta bar wayar a ɗakin shi. Ta daga kiran ta kai kunne ta ce, "An tashi ƙalau Hajiya." Umma ta ce, "Lafiya lau, ya jikin Mujahid?" Safina ta taɓa baki ta ce, "Ya warke fa. Kawai yana yi ne kamar ba shi da lafiya saboda bai san ina zuwa inda yake tunda ina takura shi sai ya ci abinci ko makamancin haka. Wallahi har yanzu na rasa gane kan Mujahid. Gaba ɗaya ya ƙi gaya min damuwar shi duk da dai da sauƙi yanzu. Inda ya fita aiki ne baya dawowa sai na yi bacci." Umma ta ce, "Ke ki rabu da shi, haka nan yake, ba a taɓa gano inda ya dosa. Wani lokacin kuma tsabar muskilanci ne, ni da na haifi kayana kuma ke ma ki fita harkar shi kawai, idan kika ga yana shan ƙamshi sai ki ga kun dawo daidai." Safina ta taɓa baki ta ce, "Ni ko ina zan sha masa ƙamshi ya hango wata a waje. Gwara in yi ta lallaɓa shi a haka." Umma ta ce, "To ni ba wannan ba Safina, shirye-shirye dai sai gaba-gaba yake. Dan yau ma aka ɗauko mai gyaran jiki za ta fara mata gyara.
Safina ta ce saura sati 3 fadiya, ba sai a zuba ido ba a ga ikon Allah. Idan fa mutum ya fiye azarbaɓi da ƙyar ya dinga ganin abubuwa yadda yake so. Ke dai kawai ki zuba musu ido, ki daina damun kanki. Auren nan an ce ko an ɗaura bai fi na minti 10 ba ma, in ma an ɗaura kenan. To me zai dame ki? Ni ban cika yarda da irin mutanen nan ba, amma gaskiya mutumin nan da alama yana da gaskiya sosai. Duka-duka nawa ya amsa wajenmu? Umma ta sauke ajiyar zuciya ta ce ban san in sakankance ne da maganar mutumi. A zo a yi abin nan ina ji ina gani, wallahi da na shiga uku. Shi ya sa gwara in buga nan in buga can. Yanzu ma zan je gidan Hajiya Balaraba. Safina ta taɓa baki ta ce to ni dai sai mun yi waya, zan haɗa ma mijina breakfast ya tashi. Bata jira cewar Umma ba ta katse wayar ta ta ajiye. Ta ja tsaki ta ce an ce miki ba don abin da Mujahid ya min saboda yarinyar da irin rainin da take min. Zan ɓata lokaci kan abin da ya dame ki ne, ni ma ta kaina nake, shi yasa na zage. Shiru ta yi tana tunano a ce da gaske ɗan Bulasawa ya auri Iman. Tab, har ta kasu ma za ta iya dinga yi da domin ita surukar Bulasawa. Kawai wata rana sai a wani zo da motoci kusan biyar gidanta. A sunan Iman ce ta zo gaida yayanta. Ta sako daga mota da gwalagwalai iri-iri tana yatsune-yatsune tana mata kallon banza. Tab, da sauri Safina ta kau da tunanin a ranta tana cewa Allah ya kiyaye, hakan ma ba zai faru ba. Insha Allahu talaka bawan Allah za ki aura, ki zo gidana in taka ki yanda nake so. Wulaƙanta ki. Murmushi Safina ta yi wai ta hango Iman ta zo ma Mujahid ba su da abinci a gida, shi kuma ya ce ta ɗebo mata a nasu ta bata. Safina ta taɓa baki ta ce ai kyawunta ma ba zai bari wannan mafarkin nawa ya zamo gaskiya ba. Allah dai ya sa idan an raba ta da yaron Bulasawa ba wai mai kuɗin zai kuma zuwa ba. Don wannan shi ne an yi ba a yi ba. Safina ta ɗan yi murmushi a ranta ta ce muna wargaza auren nan za mu yi mata maganin baƙin jini insha Allah. Ita da aure sai dai ta ga wasu na yi. Shiru tai tana tunanin to kada kuma ta fa ta rasa miji wata ran iyayen su ce a haɗa ta da yayanta tunda da aure a tsakaninsu. Sosai gaban Safina ya faɗi, ta zauna gefen gado da sauri, zuciyarta na bugawa. Lokaci ɗaya ta girgiza kai ta ce a'a, gwara dai a raba ta da ɗan Bulasawan kawai. Duk ziyarta kuma ba za ta sake samun kamar shi ba, sai dai ƙasa da shi. Murmushi Safina ta yi ta miƙe ta fita ɗakin daidai fitowar Mujahid daga bedroom ɗin shi. Rungume shi ta yi tana shigewa jikinsa ta ce me zan haɗa ma na breakfast? Taɓa baki ya kau da kai sosai, ya kau da kai ya rabu da ita. Sosai Iman ta yi wani fresh, ta yi kyau ta dalilin gyaran da aka fara yi mata. Har wani sheƙi da haske ta ƙara. Duk inda ta gifta dama ƙamshi ne za ka ji yana tashi na musamman. A haka kuma take fita ta yi jarabawa kullum. Tun biki na saura sati 2 dama wayarsu ya ragu sosai da Sadiq. Yawanci kuma ita take kiran shi ma, shi ko sai dai ya bi miss call ɗinta. Yau ya kama ranar Laraba, Iman na dawowa daga exam bayan ta yi wanka ta sauya kaya. Inna ta zubo mata abinci da yaji. Da ya ci nama ta ajiye mata a kusa da ita ta ce, "Ni dai wai yaushe za ku gama wannan ƙaddararren jarabawa ne ki nutsu waje ɗaya? Ai miki gyaran nan cikin kwanciyar hankali. Wannan ai fitina ne, ana gyara yana bin iska. Tunda kullum sai kin fita." Iman na kallon abincin da Inna ta ajiye mata ta ce, "Ni fa bana jin yunwa." Inna ta kalle ta da sauri ta ce, "Ni dai na shiga uku da wannan ya ta buga. Ko kumallon kirki fa baki ba ɗazu. Haka za a kai ki gidan Sadiq ɗin nan da sati 2 a rame duk ƙashi a wuya. Ni dai ba ruwana. Bari Amina ta shigo tunda Aisha ta sallama mata ke gaba ɗaya."
Iman ta tura abincin za ta kwanta kan kujera a fusace. Inna ta ce, "Ni fa ba na son a dame ni gaskiya. Sai in ce ki tattara kayanki ke da mata mai gyaran ku koma ɓangaren ku yanzun nan. Ya zan dinga miki magana kina wulaƙanta ni? Dama ƙatuwar mata mai gyaran jiki ce take cin abinci kafin ta dawo ta je ta siyo wasu kayayyaki a kasuwa ta dawo. To idan ta dawo baki ci ba fa." Iman ta ce, "Inna, ko dai yaya ba shi da lafiya ne har yanzu?" Buɗe baki Inna ta yi tana kallon ta da mamaki, can ta zauna ta yi tagumi a hankali ta ce, "Na ga abin da ya ishe ni ni Asabe, waye kuma yaya?" Iman ta turo baki ta ɗauke kai. Inna ta ce, "Wai akwai abin da ya haɗa ki da Mujahid ne bayan kasancewar uban sahun ubanki? Akwai wani dangantaka tsakaninku ne dama da ban sani ba? Wato kwana 2 shiru bai shigo ya takura ki ba shine da kika damu, tunda ke gantalalliya ce. To sai ki tashi ki tafi gidan shi. To wai ma ina ruwanki da wani yaya ke da za ki aure nan da kwana 15? Ko dai akwai ajiyar ki abun sani bai baki ba kafin a kai ki, da sai in kira shi ya baki." Iman ta wani haɗe rai ta ce, "To kawai daga tambaya na ga ya daɗe bai zo ba, kuma ba haka yake ba." Inna ta ce, "To idan lalacewa ya fara yi hakan fa? Ko idan ya zo me zai bani banda ya tsokane ki ya cuce ki ya wuce? Dan ma na ga tun da ya aure hankali ya daina sa ki kuka. Ke dai ki dinga jin tsoron Allah, ki ta kanki, ba ruwana. To ni ko shekaran jiya na sa Ummi ta kira min shi ƙaton ya ki ɗauka. Wa ya sani ko fishi yake na daina zuwa gidan shi. Sai ka ce gidan aljanna, Allah na tuba. Ni dai ba ruwana." Daga haka yadda ta shige ɗaki, Iman ta bi ta da harara ta jinginar da kanta da kujera ba ta ce komai ba. Ana saura kwana 7 biki Iman ta gama jarabawa kasancewar ta science student. Maimun da Mariya kuma nan da kwana 6 za su gama jarabawa. Yau kusan kwana 4 ba su yi wasa ba su yi waya da Sadiq ba, bai kira ta ba, ita ma ba ta kira shi ba. Tana bedroom ɗin Inna bayan la'asar, hannunta riƙe da Hisnul Muslim, wayar ta fara ringing. Ɗaukar wayar ta tana kallon mai kiranta, ganin lambar Sadiq ce ta ɗaga ta kai kunne. Ta yi shiru. Shirin shi ma ya yi na kusan sakan 10 sannan ya ce, "Ya kike?" Murya can ciki ta ce, "Lafiya ƙalau." Ya ce, "Ina waje." Ta kalli agogo, ba ta dai ce komai ba. Ya ce, "Ko kina wani abin ne?" Ta ce, "Ni bari ba bari na ake ina fita ba." Ya ɗan yi shiru sannan ya ce, "Me yake nufi?" Ta ce, "Ba na fita." Ya ce, "Ok, gida ake biyo ki yi da fefar jarabawar taki kenan ko?" Turo baki ta ta ce, "Waye ubana da za a biyo ni gida da fefar jarabawa?" Ya ce, "To me yake ƙoƙarin ki ce?" Kin cewa komai ta yi ta ce ya ce, "Ok, kar ki fito." Zai katse wayar friend ɗinsa Salim da ke tsaye gefen shi. Jikin motar shi ya amshi wayar ya kai kunne ya ce, "Haba Amarsi, ba daɗewa fa za ki yi ba, ki ɗan fito please saboda na 'yan mintuna." A hankali Iman ta ce, "To." Salim ya katse wayar yana kallon Sadiq ya ce, "Amare fa lallaɓa su ake, ba sa laifi dakta." Sadiq dai bai ce komai ba yana runguma da hannun shi. Ya yi murmushi ya ce, "To kiran kafin ta fito mana." Nan ma dai Sadiq bai tanka mashi ba. Hijab Iman ta saka, sai dai ba har ƙasa ba, ta fito falo. Ta sanar mai Inna Sadiq yana kiranta a waje. Inna da ke zaune falon tare da mai mata gyaran jiki. Suna hira sai kallon takwarar tata take. Can a hankali cikin sanyin murya ta ce, "Ashe dama haka kike da kyau, ban sani ba Iman." Dariya sosai mai gyaran jikin ta shiga yi tana kallon Inna da ke sa ta nishaɗi tun zuwanta. Kwata-kwata ba ta gajiya da faɗan Inna da kuma labaranta masu kai da marasa kai. Ga uwa uba tsaftar ta, komai na Inna burge ta yake. Iman ba ta san lokacin da ta yi murmushi ba ta ita dai ba ta tanka Inna ba, ta nufi ƙofa ta fita. Inna na kallon mai gyaran jikin ta ce, "Allah kuwa 'yar nan, dubu fa yadda take walƙiya da ƙyalli, ga ƙamshi kaca-kaca ta ko'ina jikinta."
Duk inda ta gilma sai ya kamu da ƙamshin da take yi. Ni dai zan ƙara miki 200 da sinkin sabulu a kuɗin da za su biya ki. Gaskiya kin fito min da jikata, kai har dambun nama zan miki ni dai. Matar dai sai dariya take tana ma Inna godiya. Iman na isa fat ɗinsu ta shiga don ɗaukar hijabi mai tsayi. Ami ta fito daga kicin jin an buɗe ƙofa. Iman ta gaishe ta sannan ta nufi ɗakinta. Ami ta bi ta da ido, ba ɗau lokaci ba ta fito sanye da hijab har ƙasa. Tana kallon Ami a hankali ta ce, "Ana kira na a waje ne." Shiru Ami ta yi tana kallon ta. Hakan ya sa Iman ta sunkuyar da kanta. Ami ta ƙaraso kusa da ita ta sa ta ta zauna saman kujera kusa da yami. Damun ki, Iman? Iman ta kalle ta da sauri ta ce, "Ba komai fa, Ami." Ami ta ce, "Akwai wani abu, kar ki ji komai, ki gaya min." Iman ta girgiza mata kai a hankali ta ce, "Da gaske ba komai, Ami." Ami ta ce, "To shi kenan, amma kar ki manta ba ki da wanda ya wuce ni a duniya. Idan ba ki gaya min damuwarki ba, ban san yadda zaki wanda zaki gaya ba." Iman ta sunkuyar da kai tana murmushi ta ce, "Idan akwai zan gaya miki ai, Ami." Ami ta ce, "To ki kwantar da hankalinki, ki ci gaba da addu'a. Kar ki gaji da addu'a kuma ki dinga cin abinci sosai, kin ji?" Murya can ƙasa Iman ta ce, "To na gode, Ami." Ami ta ce, "Ko me kike buƙata ki kira ni a waya ki sanar mun." Iman ta ce, "To bari in je, ana jira na." Ami ta ce, "To ki kame kanki dai." Miƙewa Iman ta yi ta nufi ƙofa, Ami ta bi ta da kallo har ta fita ta kulle ƙofa. Tunda Iman ta iso fat ɗin su Maimun, Umma take zaune tare da Hajiya Balaraba. Kan fararen kujeru take kallon ta ko ƙiftawa babu. Ta sunkuyar da kai ta gaishe sa hankali, Hajiya Balaraba ce kaɗai ta amsa a daƙile. Tuni kamshin da take yi ya daki hancinsu gaba ɗaya har ta fita gate ba su daina kallon ta ba. Da ba don Salim da ya ƙi barinsa ba da tuni Sadiq ya bar wajen, ganin har minti 10 ba ta fito ba. Tana fitowa sau ɗaya kalle ta ya ci gaba da danna wayar shi. Salim ya mata murmushi har ya iso inda suke. Har ta iso inda suke ta tsaya a gefe a hankali ta yi musu sallama sannan ta gaishe su kanta a ƙasa. Salim ya amsa ya ce, "Ina fata an gama exams lafiya." Ta ce, "Alhamdulillah." Sadiq ya mai da wayarsa aljihu yana kallon ta ta cikin gilas ɗin idon shi, a taƙaice ya ce, "Wani shirin za ku yi a nan gida?" Shiru ta yi da farko sai kuma ta kalle shi ta wani direction yake kallo daban ta ce, "Ni ma ban sani ba." Ya ce, "Ok, ranar Alhamis za a yi dinner." Yana magana ya buɗe mota ya fito da haɗaɗɗen aibi mai yawa sosai ya miƙa mata ta rusuna ta amsa, shi dai bai yarda sun haɗa ido ba. Ya ce, "Ina tunanin shi kenan dama saboda aibi ɗin nan na zo. Ko akwai wani idan akwai wani abu zan kira ki na sanar da ke." Daga haka ya buɗe driver seat ya shiga, ita dai sai kallonsa take. Salim na mata murmushi ya ce, "To mun gode amarya, ki shiga ciki za mu koma." Ta yi murmushin ƙarfin hali ta juya ta nufi gate. Salim ya zaga ya shiga front seat. Sadiq ya tada motar suka bar layin suna hawa kan titi. Salim ya ce, "Please ka rage wannan zuciyar taka. Ba na son ba haka ake wa mata ba." Sadiq dai sai driving ɗinsa yake bai ce masa komai ba. Ya taɓa baki, Salim ya taɓa baki ya fito da wayarsa yana dannawa. Ya ce, "Kawai raina min hankali take." Salim ya ce, "Meye abin rainin hankali?" A ɗan fusace Sadiq ya ce, "Ba ji abin da ta ce ba, wai ba ta san abin da za su yi ba a gida na biki. Wato babu event ɗin da za su yi kenan take nufi, bayan kuma ƙarya ne." Salim ya taɓa baki ya ce, "Duk wannan zumuɗin da ka dinga yi kwanaki kafin a saka bikin duk na ga babu shi yanzu, Sadiq." Sadiq ya rage gudun da yake yana shafa kansa a hankali bai dai ce komai ba. Sai uwa nan za mu dakata, sai kuma nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe.
Bisalam, kwana lafiya.